Wannan butulu ba sa yawo a doron ƙasa su ga yaya ƙarshen na magabatansu wanda suka gabace su wajen faɗa da annabawa ko faɗa da bayin Allah. Yanzu misali, ai lokacin manzon Allah an yi jayayya da annabawan da suka gabace shi, kuma a Qur'ani ana kawo mana al'ummar annabawa ne sun yi kaza, mun masa kaza, mun halakar da su, garin yana nan har yanzu tun lokacin manzon Allah. Ko mun ga yadda aka yi da ƙarshe ƙarshe mujaddidai na lokacin Annabi Isa, ƴan Ashabul Kahfi ko da suka ɗago za su yi raya addini, sai ga ba zai yi ba, suka ce to su fa rayuwa wannan al'umma ba ta yi musu ba, saboda haka bar su koma daji. Suka je suka shiga kogo har da karansu ko suka to ai bayyana manzon Allah da bayyana sa ne aka gane akwai a tarihin littattafan su, kaga ba sunan Ashabul Kahfi, amma bayyana manzon Allah sai ya faɗa ce an yi yan Ashabul Kahfi, a ina suke, gasu gasu. Amma wata rana ya ta da dadduma aka ɗora da Abubakar da Umar da Usmanu da Imamuna Ali salamullahi alaihi, aka sa ya sunansa ma Salman al-Farisi a matsayin ɗan jarida ko da suka zo suka ce da manzon Allah, kana ta fifita Allah akan mu, me yasa? Yace ba ni na fifita shi, Allah ne. Ya za a mu iya gane daga Allah ne wannan abin da kake mana kullum Ali Ali? Ya za a mu fahimci Allah ne yake wannan abin? Kawai kai dai ka gaya mana gaskiya. Yace to ni na gaya muku na san ba yadda za ku yi ba, amma na san kila shaidar wanda ya je lahira ya dawo za ta ba ku, za ta gamsar da ku. Ta yaya? Yace a tarihi kuna da tarihin wasu Ashabul Kahfi? Suka ce eh. Yanzu abin ku je suka gaya muku magana, zan tura ku wajen su ku je. Suka ce to kuma gashi kamar nan ne fa yanzu a ce za a tura ka, kamar a ce za a je Karbala. An lura? Sai manzon Allah ya ce a kawo masa kafet da duma ce katuwa, aka kawo ta, sai aka shimfiɗa ta. Sai ka san haka take kokona ko? Nan Abubakar, nan Umar, nan Usmanu, nan Salmanu, nan Imamuna Ali salamullahi alaihi a tsakiya. Shi Salmanu a matsayin ɗan jarida. Manzo Allah ya ce zan sa iska ta kai mun ku kogon Ashabul Kahfi, ku je ku da ta dawo mun da ku. Ce to da suka zauna kan da duma, sai manzo Allah ya ce ɗaukan mun su ke iska, ki kai su kogon Ashabul Kahfi, ku kuma ku je kai Salmanu ka sa ido. Daga cikin ku duk wanda ya musu sallama suka amsa, shine wasina in na bar duniya. Ba lura ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Iska ta tashi da su, tana zuwa guri sai ta sako. Sai Imam Ali ya ce mun zo. An ce to alhamdulillah. Saboda haka aka ce kowa ya alwala. Shi da man Imam Ali da tasa, shi ma Salmanu da tasa. Aka ce kowa ya alwala. Kai Allah ya tsauka. Wata rigima ma sai mutum ya fara zai gashi ma bai shirya ba. To dai aka ba su ma suka yi alwala. Sai suka yi raka'a, kowa na farko ya raka'a biyu. Ya je ce assalamu alaikum Ashabul Kahfi, assalamu alaikum. Sai shiru. Ya so uku bai ya ji shiru, ya ce ya shiga uku. Eh, ya dawo. Ta aka ce da nabi shi ma ya ji, shi ma ya tsaya. Ya yi sallama uku, shi ma ɗuf, shi ma ya dawo. Sai na uku shi ma ya je, shi ma ya sallama ƙofar kogon Ashabul Kahfi, shi ma shiru. Ba su ji komai ba. Kusa kwara sallama shiru. Ya da ya zauna. Ga Salmanu zaune, dan ya ma muka kira shi wancan lokacin ɗan jarida ko yana zaune. To shikenan. Sai Imamu na Ali ya ji da ya raka'a biyu, sai ya je ya ce assalamu alal fityati alladhina amanu bi rabbihim. Ko ya ma ƙarshen ayar dake wa zidnahum yawwa huda. Sai suka ce a wa alaikas salamu ya amiral mu'minina wa wasiyya rasul rabbil alamina. Duk duniya kuma ana duk kaune ne ana ji. Zaman jiran ka muke dama. Mun ce Allah ya mana baiwa da za mu miƙa bai a hannun halifan manzon Allah, annabin ƙarshe. Gashi kuma ka zo mana har gida. Suka fito suka yi mubaya ga amirul mu'minina. Suka ce kai ne halifan manzon Allah bayansa.
Uku suna ji, ga ɗan jarida guda ɗaya. In ma su sun yi in conclusion ko? To shi ga ɗan jarida, shi ba zai ba. Ana wannan ne magana, ana tattaunawa, sai ɗayan kuma tafiya ce mai nisan gaske, kamar daga nan a ce an je China, kowa sai ya tuna gida kuma ko sai bayan Imam Ali ya gama sai ya dawo, sai suke cewa wai da shi Salmanu, mu a mai da mu gida. In kun cika marasa kunya ku tafi mana. Ko? Ai nan ma wata aya ce ita da numa ku ce ta ɗauke kuma wasu su a zo a mai da su gida. Salmanu ya ce ni ne na kaku. Ni na kaku. Daga jin an amsa sallama Imam Ali ya yi, da Allah mu a mai da mu gida. Salmanu mu kawai a mai da mu gida. Sai ce to ni na kaku. Ni ne na kaku. Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Eh, to dan mursisin can sai aka zo ce Amirul Mu'minin a zo a mai da mu gida. Ya ce to shikenan bari in zo mu tafi. Imam Ali da ya zo, tunda gun da in annabi bai nan, in Imam Ali yana nan, shine a madadin manzon Allah. To yanzu Ali ne ya zo ce da ita iska ɗin, to iska mun gama zo ki mai da mu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko baka lura ba? To shine iska ta zo ta ɗauke su kuma aka koma wajen manzon Allah. Suna sauka gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce Salman ya bashi labari me ya faru. Saboda kada Ali ya faɗa, ai kaga me ka gani ko baka lura ba. To tun ga ya fara ma sai ni ce eh mun yarda ba laifinka ba ne, ba kai ba ne, ashe ba da kai ba ne ba. Shikenan yanzu da ba za su yi rigima kenan. Kuma suka kasa, sai kasa rigima da Allah. Daga dai Allah ne ko? Tun ga ba wani yayi ba ma? Daga gare ka ne ko daga Allah? Yace daga Allah ne. Yace Allahumma in kana hadha huwa al-haqq, in dai wannan dama shine haƙƙin da kake nufi, to fa amzil alaina hijaratan min as-sama. Ba za a buwa. Yi abin da za ka yi, in dai dama wannan ne haƙƙin da kake faɗa, duk da ka haƙiƙance kullun haƙ kullun haƙ, dama shi haƙƙin shine Abu Ali, to in dai shine haƙ, to yi abin da za ka yi, shi ba zai ba ba. To ya taɓa yin da ba a bari. Shine ko? Eh shine shine? Oh to mal Awal, kaji wani yana so ya ce ba kai ba ne? To kaji ma shi ba yana aka yi abu. Wasu mutane ne, ko kan lura ba. Amma shi wannan da ya yi wannan ɗin ana kiransa da Haris yake a nan ko? Haris mai ca shi ma aka san muna da Harisa a nan mai sun masu kula da tsaro ko? Shi wancan Haris ake ce masa ko bin wane ne oho. Malam Isa Waziri ma ya taɓa faɗa. Kuma mutum ya je ɗauko fassarar sa ala sa'ilin zai ji nan. Malam Isa Waziri ce sa'ala sa'ilan bi azabin waƙe lil kafirina laysa lahu min dafi min Allah zil ma'arij. Sai zai zo fasara ya faɗi wata magana. Nake cewa an ce wai a nan wai manzon Allah ne wai a Gadir wai ya ce duk dai da wai wai ne ya kawo magana. Wai aka ce sai wani wai ya ce shi bai yarda ba. To wai sai aka ce wai azaba wai ta sako masa daga sama. Me yasa ya gama magana da wai wai wai? A hukunci haka ake so ya faɗa. A hukunci haka ake so a yi a tsarin hukunta. Ai faɗin irin wannan abun ai hukuncin kisa ne. To dole ya kawo da waiwai, kai kuma waiwai ɗin sai ka waiwaya. Ko sai ka ɗan waiwaya ai ka ɗan waiwaya kai ma ko baka lura ba. Tunda da waiwai ya faɗa ai ya sauke nasa ai dai. Ai dai ta fita. Yawwa alhamdulillah ko da da waiwai ɗin ne. Saboda akwai wuya faɗar gaskiya a wancan lokacin. To daɗa mu ce to wannan shine fa yanzuru kaifa kana aqibatul ladina, alamomin da suke gwada cewa wasu sun yi ba su ji da daɗi ba, ta yi musu kyau ba. To ga ire-iren abubuwan da ya faru Ashabul Kahfi kaga an same su, kuma mun san yanda shi sarki Daƙyanusa ya dinga wahalar da su akan cewa su sun ce za su bi tafarkin Annabi Musa, kuma sunnatullahi walan tajida sunnatullahi tabdila. Ga wayannan ashabul kahfin su ma da ake fama, ga Daƙyanusan Kano shi ma ko shi ma da yake wa shugaban Ashabul Kahfi. To shi ma ƙarshen wa'ancan da suka ja da Ashabul Kahfi na wancan shi ma shine irin ƙarshen sa. Kuma su wa'annan ashabul kafin na yanzu su ma Har wala yau irin nasarar wa'yancan kai sama ma da ita. Tunda su sun yi mubai'a ga abi dama su ma suna zaman jina amirul mu'minin ne. To ga su wa'yannan su ma suna ƙarƙashin amirul wa'izina, ko sun jona da amirul mu'minina ko. To kaga taɓa su ai ba daɗi. Kuma ko yanzu halin ko gaba da yake faruwa a Najeriya ai shine ko canjin nan a irinsa ne. Yanzu tunda wannan abin ya shigo, ka taɓa jin wani ya ƙara cewa an yanke masa hukuncin kisa a kai kawai annabi ya zaga? Allah ya shagalar da mutane da wani abu. To shine daman abin da yake faruwa. Duk lokacin da za a yi wannan gagarumin zalunci, to wani gagarumin masifa ce jahiliya. Ai daman na faɗa, na ce ku jira ku gani, wani babban bala'in suke so su cinno wa al'umma, sai su yi wani mugun zalunci. In kun boyi baya za su yi nasara akan ku akan zaluncin da za su yi muku. To tambaya, abin da aka yi wa malam sarkin gida wasu ba sun goyi baya ba? To yanzu yaya, wani bayani suke ciki? Aka ce an yanke masa hukuncin kisa, aka yi munna, sai Allah ya jeho ciwon makoko da ya kama mutum yan mintuna ya tafi. To me yasa al'umma za ta dinga irin wannan abu? Kawai mutum yana da mulki sai abin da ya ga dama sai ya gum. Allah ya raba mu da irin wannan masifar, dan da jarabawa ce. To aqiba allazi min qabli wanda sai wal alladhina min qabli wanda suka gabace su min al-umami sabiqa, na al'ummar da ta gabata, fa inna safarhum yujibu an yarau athar al manazil. Domin in dai mutane yana tafiye-tafiye za su je su ga gurare na manazil, masaukaiya ko garuruwa. Ka gani ko alkhariba, rugurguzajjiya, allati uzziba ahluha, wadda aka azabtar da ma'abota gun. Duk wani guraren da aka faɗa inda suka zazzauna waɗannan al'ummatan, har yanzu gun yana nan, kuma alamin har yanzu yana nan, duk da masu son batar da athari na tarihi suna aiki iya aikinsu, amma dai ba za su iya batar da wannan athar ɗin ba. A gani ko rugurguza abubuwa suke da daman gaske na tarihi, wani gun kuma bai taɓuwa, tunda har yanzu shi kaga Ashabul Kahfi ɗin ai bai taɓuwa, tunda shi shokin yake. Yawwa, shokin yake har yanzu. In dai mutum da mummunan nufi ya je, har yanzu shokin yake. Eh, Asiriya ne. Ka gani wajen Ashabul Kahfi da kuma abin da ya shafi irin su kogon Hira, ai suna da buƙata a ce duk sun batar da wannan, amma ya ƙi yiwuwa. A gani ko saboda menene? Allah yana son abin ya wanzu ko. To shine su ta gefen kafiran duniya haka. Haka nan athar na annabawan sai kuma sai kago da sabon maza basu a cikin musulunci cewa yin maulidi da tunawa da tarihin wani shine abin da suke nufi haramun ne. Kaga a rufe, ba ku karanta ba balle ku ce za ku je ku ga ina ne. Ranar mun yi magana akan gidan da aka haifi manzon Allah ko, aka ce yanzu kawo shi ne a Saudiya wajen wankin motoci ne. Saboda menene? A ɓatar da tarihin ma na manzon Allah. Bigiran da ya gagare su taɓa shi ne bai yiwuwa, amma duk da suke da ɗaga to sai sun je sun iya baje wannan guraren. Ga nan Shehu Dan Fodiyo kwanakin can wani yake taro eh mun ruɗe kabarin Shehu Dan Fodiyo, a daina shirka shirka da iyayen gidansu. Ba sa so a ji tarihin Shehu. Ba ga ma wa ya kai kabarin Dan Fodiyo ga Bormi. Bormi ko yanzu kuka je ziyara akwai 'yan sa ido a wajen. Ga nan kabarin sarkin Haɗeja da sai da yasa aka gyara. To sai da suka sa sarkin Haɗeja yanzu da yake ɗan ƙungiya ne, aka je aka gyara kabarin Bature shi ma. Aka yi titi sabo ma har zuwa gaban kabarin sa. Yanzu in ka je Haɗeja, kabarin da shi Baturen da ya zo ya yaƙi sarkin Haɗeja na wancan lokacin Almaji Ɗan Fodiyo. Saboda sai da ya tura ƴan uwa ana gyara, suka zo suka ce ba su yarda a gyara kaza ba, a so a ga asar ɗinsa. To an gyara, to dama shi ɗan ƙungiya ne ma sarkin. Sai yasa kuma aka je titi ma aka yanzu har zuwa kabarin Baturen da ya rusa daular Shehu Usman Ɗan Fodiyo. Haka gurare daban-daban. To ai wannan da suke magana da sunan musulunci cewa ko maulidi ko raya wani abu, uhuyu amrana fa aka ce, rahimallahu man ahaya amrana. To masu faɗa da araya al'amarin manzon Allah ai ba wani suke aiki ba illa kafiran duniya. Ba sa so a ji tarihin annabin balle a ji tarihin kakansu da ya ja da shi. Ba sa so a ji tarihin Ali balle a ji tarihin kakansu wanda ya ja da Ali. Ba sa so a ji tarihin Husaini balle a ji tarihin kakansu wanda ya ja da Husaini. Tunda yanzu suna kiran sun suna rariya da ce rariyar la anhu. Ko to aka karanta kuma aka ce shine fa idan ne dan annabi ya yanka ce kai ka san duk mai hankali ya ce a ko ba mu yi magana da wani dan sakwata ba da ya ga hoton Imam kuma yana ɗakin wannan wace a kai ma shi a ga kaka yi. Ya ce kamar ya ce a wallah tunda na kuma da shi aka yi. Ya ce kamar me shi a Me laifin shi? Ya ce a wallahi bacin sahabbai sun kai. Ce sahabbai kuma? Ya ce bacin sahabbai. Ya ce a to me suka yi masa za su zage su? Dawa dawa sai ya faɗi, sai ya zaɓi sunan wasu, ya ce wasu ake zagi. Sai ce a wayannan to me suka yi musu? Sai shi ce to ni dai ban san in ma wani abu ne, ai bai wuce su ce ya ce sun kashe, su ce sun kashe yar annaba ba sai da tana Fatima, kuma ai yar abokin su ce, dan sun kashe ta me? Ya ce a an ga budu da ka faɗa gaskiya na. Yawwa, kaga ba sakwace an taɓa wani waje ko? A wanga batu da ka faɗa gaskiya ne. Ce a ban ne na faɗa ba. Allah ya sa yana da karatu, ya ce bari in baka aran littafi wannan, ka je sati ɗaya ka karanta ka dawo min da shi. Ba sakwace ya karɓar littafi, ina ma da shi littafin, ana ce masa Ihtijajul Mukhalifi ne, shine ya bashi, ya duba ya bi. Ai bai satin nan ba, kwana 3 sai gashi ya da ya buga wannan ba Allah gida. Yana leƙowa ce ka ce an namun ka bi. Ka gani? Ya ce ka ce an namun ka bi. Ya ce a ni ba ni ne ce an ba kai an ba. A wallahi an Nana sun ka kashe na haka abin da ya faru. Wani ce a ba da Allah ya ce to gare na faɗa, ce wallahi na faɗi. A ban faɗi. To ka san gaskiya inda je bakin ba zakwace ko gawa take ya faɗi ko ba nan na ba mu labarin wanda ya je maka ba ya kurɓi zanzan, ya ce ka ashe ma an ga ruwa tsarmi gari. Ya ce kai zanzan ne mai ci yanzu nan na ba a faɗin gaskiya ba za a faɗi ni kai bai da daɗi. Kaga zanzan ainihin Allah ne ko, amma yana kurɓa ji zai ce ka wallan wanga ruwa tsalmi aggara, ya ce kai zanzan ne ca wannan zanzan na ba a faɗin gaskiya Allah bai da daɗi. To na Shehu kenan ko dan gaskiya aka yi. To saboda haka ilimi shine maganin rigima. To dan haka in ka ji an kawo abu, to kawai ka je makaranta ka duba. Wannan hikima da ake cewa wai a daina karatu, in kai ilimi ya zurfi za ka halaka. Ka halaka a me? Za ka halaka ko kuma za ka mallaki kanka? Ai karatu shine, me yasa aka ce mana mu nemi ilimi ko a ina ne mu nemo shi ko? To daɗa to gidaje, alamomi da suke gwada cewa an yi wannan abin ya faru yana daga cikin athar. Athar kuma sai an bi yawo, an bi ƙasashe. In baka bi ƙasashe ba, ka bi su a littafi na history na musulunci, history kuma na haƙiƙa. Duk inda aka hau za ka nemi ka ce to wannan a wane gari ne, a wace ƙasa ne. In Allah ya hore wa mutum sai ka ga duk yawon duniya sai ya kai shi. Akwai mutanen da duk su taka su je wurare daban-daban. In mutum ya taɓa zuwa Karbala, to nan zaka san ƙila ma ko nan ne ma duk duniya, saboda zaka je ka ga duk wani tarihin annabawa da duk wani abu, sai ka ga gashi nan a Iraki ɗin nan yake. Kaga ashe ba a banza ba ake cewa za a hana mu zuwa ziyara. Da suna ga sun hana Maka, to abin da Iraki ta ƙunsa ba shi a Makka. Abin da Iraki ta ƙunsa ba babu shi a Makka. Ka gani ko? Na tarihin wannan addinin. Ka gani ko? To daɗa wannan dai.